وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In Allah yarda akwai karatun da muka yi sacin da ya wuce, Shehu Albani ya tattara hadisin da ya ƙunshi inganta hadisin da mutum da ike sai yi tafiya, shin in ya yanke tafiya yana da dama tun gida ici abinci kafin ifita, ko ya soma tafiyan zai ci? Kusan duk wannan karatun mun yi, mun sa an yi munakasha. To amma satin da ya wuce mun karanta wasu hadisai magabata wanda yake nuna cewa wasu yayin da suka hau jirgin ruwa, jirgi ina dagawa shi suka fara ci abinci a watan Ramadana. To shi mutum da ya shiga airport, ga airport ya fito cikin gari kadan kuma amma na gan ana gan gidaje, shin ya tabbata ya karɓi boarding pass, shin zai fara ci abinci? Ko da ya fito daga gida ya tabbatar an sa kayan sa mota, shin zai iya fara ci abinci? To babban malamin mun Shehu Albani ya tattara jisan a wani littafi, karaman littafi. Shi sa nake son ba Malam Nuhu iban cikan da akwai shi kasuwa sha koro a zo mu yi, in ba kasuwa sai mu yi photostat shi mu karanta wani nukat a ciki don ku karu da wannan karatun da kuke nan na taliban ilimi ne. Akwai wuraren da za mu yi magana kansu da azumi kuma ya yi musat. Wannan mun gama wannan, akwai azumin yau musat yadda za mu karanta yau. Shin za a yi azumi ta tauya kan ranar sabt a ranar Asabar? To yana da kyau saboda matasa suna da garaje, sun karanta mas'ala ba sa duba fahimta magabata, ko neman shuhura ne, ko ya fahimta su su gina hukuncin abin da suka gani. Shi kuma da za su yi soki makamai na magabata suke yi, in sun kafa ra'ayin to duk wanda ya saba masu shi su kafirta shi ko su adawa da shi. Wannan shine bala'in da muke ciki yanzu. Mutum in ka gano abu to ƙoƙari zaka yi dan wanka ya gane. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka'idan da ya kawo ya ce man ahdasi fi amrina hadha fa huwa rad. Ya ce man masu zai ce bai ce kafirta ba. Ashe bida a dunkule bayan wurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafirta mutlaka cewa dan bida kafiri ne, ya ce fa huwa rad, za man masa. To akwai magabata kuma da sahabai da sauransu, akwai bid'an da za a yi da zai fito da kai addini kuma sun bayyana shi. Akwai bid'an da kuma ba zai fito da kai addini ba. Sassa Imam Ahmad yake cewa da za a ki karɓa hadisi a wajen yan bid'a, da hadisi baki ɗaya kasan Sham ba za a karɓa ba. Ya ce hadisi Sham mafi yawa yan kadariya ne, wanda suke ce kadar na dan adam kadariya, kuma san akida ce mummuna wanda yake kora Allah, Allah bashi da nasa. To duk irin waɗannan ba tura mu mu sananta al'umma ba, kuma ba tura mu mu bincike mutane ba, amma tura mu mu tabbatar da tauhidi. Wanda ba shi tauhidi za mu tsaya mu daidaita shi, bai shirya ba Allah ne su. Amma ba yanda za a yi ka doki abu saboda wannan kaga wasu matasa ha kawai su yi sanarwa yi sallar juma'a walha. To in ka wa ya ce shela an cewa a ji a yi juma'an, to shi ma bida'a ne. Ce a zo a yi sallar walha a yi juma'a a nika gare a zo, shi ma jumlan bida'a ne. A yi hankali.
To Shehu Albani yana da almajiransa suna da masail guda biyu. Wannan masalan ɗaya da ranar sabt zan so mu karanta don mu warware. Wanda yake da Tamam Minna in neme shi, da kuma akwai littafin da almajirinsa ya yi, za mu zo kansa mu harhada don a karanta a gani. Duk manyan malamanmu ba su aka aika ba, manzan Allah aka aika. Duk malamin da ka san shi ikan yi daidai, ikan yi kuskure. Ka'ida ahli sunna kenan. Duk malamin da kake jinsa ikan yi daidai, ikan yi kuskure. Ba malamin da za a ɗauke shi shi na annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ba zai yi ba. In ka ɗauki wannan shi ka huta. Duk yadda malami ya kai da girma ikan yi tuntube, kuma ni da kai ba zan fahimta ba, amma magabata irinsa za su fayyace gaskiyan, kuma mun karanta shi mu gane shi, mu bi kan gaskiya. Wannan shine ilimi. To ina fata wannan littafin mana nu za a gan shi. In ba za ka yi ba kun ba wani, kuma muna so mai zafi ne wanda ya je nema. An gama ga tasi hadisi iftar sa'im kabla safar ba'da al-fajr. Na ganin waye za mu bashi bincike kasuwa ikara kuɗi, saboda ku zancen kuɗi ko mece ku ce dala ya tashi, a ta zo burudu a ce dala ya tashi. Kai, kuna da aiki. To zo malam, to komai a ce dala ya tashi, ai za ku sha mamaki. Kai za ka nema? Eh? To ga wani kuma ne ya ce kana da kasuwa ne, kasuwa kake? To na gode. A to ka ji jumla mufida, fi sabilillahi mun fi kusa da shi. To je ka nema, in ba ka nema kuma to ka ba shi malam. An san ba san kuma yi photo state. A sai mutane fi sabilillah sun fi son sa fiye da komai. Ko bayan gida na aka fesa turare ana ba fi sabilillah, shi mutum ya karɓa saboda sun banza. Kai, Allah ya kiyam da mutuwan zuciya. Bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Yau 19 ga watan Jumada Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1438. 17 ga watan ɗaya shekara ta 2017 miladiya. Wannan kuma shine darasi na 28, a 26 a cikin kitabu siyam a cikin Sunan Abi Dawud. قال المصنف رحمه الله: باب في صوم يوم العيدين. حدثنا قتيبة بن سعيد وزهير بن حرب، وهذا حديث. قال حدثنا سفيان عن الزهري عن أبي عبيد قال: شهدت العيد مع عمر رضي الله عنه، فبدأ بالصلاة قبل الخطبة، ثم قال: إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن صيام هذين اليومين، أما يوم الأضحى فتأكلون من لحم نسككم، وأما يوم الفطر ففطركم من صيامكم.
Lannan mun fara wannan hadisin, amma da dalili zan koma baya kaɗan da yake cewa babu fi saumi al'idaini. Menene hukuncin yin azumi ranaku guda biyu, inda Bahaushe yake cewa ƙaramin sallah da babban sallah? Menene hukuncin wanda ya tashi da azumi? Shi yake cewa hadasana Qutaybah bin Sa'id wa Zuhair bin Harb. Waɗannan manya-manyan malaman guda biyu, malamin Abu Dauda ne, shi ya ruwaito a jisa gunsu. Ya ce wa hadha hadisu, ya ce hadisin shi Zuhair ne. Kala da Qutaybah bin Sa'id da Zuhair bin Harb sun ce akhbarana Sufyan, na ku sai ce haddasana. Kalmata akhbarana ko haddasana ko amba'ana ko sami'na, to shakikai ne. Mu'an'ana kawai shine bashi da alaka ya shiga nan. Da kalmata haddasana ya ce an, to ligima ya shigo, saboda kalmomin da ikan gaji juna shine akhbarana, sami'ina, amba'ana, haddasana. Waɗannan kan sai ya karbo hadisi, amma wakala fulani warawa urwiya wa karkila, to wannan ko an kuma yana da ƙarfi kaɗan. An za yi ana kiran mu an ana wanda mudallisi ya yi an wane daga wane daga wane, ba za a sauran shi ba. She fayyace kalmomi guda huɗu ne muka faɗa. Ɗaliban ilimi sun san menene mustalah hadisi, wanda kullu karatunsa ake yi. She wanda kasala mai kasala ya zama gangan jikinsa ba zai iya ba. Kuma hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke wanke Dauda a zuciyanka.
Ibaka dama ka fahimci Qur'ani. Duk wanda yake tare da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ringa wanki ma tsatsan da ya zama tomat kubura duniya: zina, kariya, sun banza, luwati, yaudara, cin haram, girman kai. Duniya a luɗe ake, lahira ma an gafala. Ba wani abu ba ne, an nisanta da lahira, an nisanta da hadisi manzo Allah. Saboda haka duniya ne ya buɗe maku, ba ka jin abin da zai ce ka daina. Saraka zuciya kuma sasa yake cika gan kai ma ku tafi tare yuyuyu, kuma jahannama yana tare da yuyuyu ne. Eh, yuyuyu suna mafi yawa cikin wuta. Domin tashin kiyama Allah ya ce annabi Adam, je ka ka ɗauki 'ya'yanka, kowane mutum 100, mutum ɗaya ne zai shiga aljanna. Je ka ka ƙwace 100 a cikin sauran su shiga wuta. A ƙirga ɗari ɗarin 'yan wuta ne, ɗaya shine dan aljanna. Abin da yake gaban mu kenan. Duka yadda kake gama an ƙirga dari sha doki ƙwaya ɗaya, wannan shine aljanna ke jira. Tisa tisin duk 'yan wuta ne, shine ka'ida. Shi sa annabi da Adam zai tambayi Allah nawa za ya ce ɗaya a cikin dari su za shiga aljanna. Kuma haka za a yi. Ashe shiga aljanna sa'a ce. Sai da aka gaya sahabai hankalinsa ya tashi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta kuna mafi yawa daga annabi Adam zuwa har ni, to wanda zai shiga aljannan rabin su ne, ni kuma al'umma ta za ba su rabin aljannan. Kuna gane karatun? Tun annabi Adam zuwa har manzo Allah, al'ummar da suka wuce za ta tace a samu yan aljanna rabi. To mu kuma al'umma manzo Allah tun da manzo Allah ya bar duniya har yanzu mu ne rabin yan aljanna. Shine sahabbai suka samu dace, suka samu daman. To kuma yan aljanna nawa suka shiga? To al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kuma an tace shi ga gan ba 50-50 ba ne, a'a 10 cikin 100 ne za su shiga. Ba wai za a doki rabi mu ne mu shiga aljanna ba, ɓangaren ba haka ba ne fa, ku fahimci zancen. A'a, duk jama'an da suka wuce daga annabi Sala, annabi Ibrahim, annabi waɗannan, an tattara al'ummansu, mutane kirkinsu suna rabin aljanna. Mu kuma al'umma manzala tun da muna da yawa, to mutanen Allah ya shirye su da yawa, to cikinsu in aka ɗauki 'yan aljanna, dama 'yan aljanna su ne kaɗan, sha samu rabi wanda suka wuce. Amma ba ana nufi al'umma manzala sala rabin su za shiga aljanna ba ne, ba haka ake nufi ba jama'a. Kafirai ma sun fi mu, kafirai sabage kafirai maguzawa sun fi mu yawa. To ya za a ce rabi? Kuma musulmi akwai gyabu wanda za shiga wuta su ji jiki kafin a fito da su. Eh, to an la kiyaye waɗannan. Amma arne ai shi baya buƙata wani auna aikinsa, shi daga kabri a cikin wuta za shi. To amma jabun musulmi shine fama man sakulat mawazinu, a auna shi sha wahala, idan shiga wuta ya daidai a fito da shi a bashi a jannan. Allah ya sare mu. Eh, duniyan man ba gara ba a ka ba, ko awa ɗaya ka shiga aljanna, awa ɗaya can fa shekara dubunne na nan. E, me ka zo yi? Kana na gira sore na cije ka, ga ba wuta, ga bala'i, ga ficinan karanzir mai kai kwano ɗaya nawa, abin nan nawa ne, tashi hankali. Kananan barai sun cika unguwa, daidai da ruwan bohol ana sata injin bohol, ba abin da babu. In kana kwanci ba abin da ba za a yi, kuma ka shiga wuta jama'a. A gara da ba haife ka ba. Saboda ka koyi ƙoƙari, wallahi ba asara da tabewa da wanda bai nema aljanna ba. Ka nema annu Allah yake, ka nema. Amma zama haka da mutuwa zuciya wallahi ba alheri ba ne. To mai ka zo duniya, mai ka zo yi, wani jin daɗi ka yi? Malaria mai ishe ka na Afirka da rashin wuta da bala'i da anzaba da duniyan dai gashi dai. Allah ya sauke. Ike cewa an Zuhair an Abi Ubaid kala shahidtu ida ma Umar, na shaida sallah iji sai na Umar mulki lokacin sa ne. Fa ba da bi sala kabla khutba, shi dama Sallan da ake raka biyu ana hutuba. To amma sallan juma'a shi an yi hutuba ake sallah. Amma sallolin da suka saura kamar sallar idi ko salatu isiska, to shi an gama ake hutuba. Ku gane wannan ka'idan. Sallolin raka biyu akwai hutubobi. Sallar neman ruwa da sallar kusufi, wanda kusufi ana sa ya hutuba bayan sallar abin nan sa, shi kuma raka biyu ne. In ya yayi to mutum zai hutuba, shi ya gama zai hutuba. To shi juma'a shan kaddamar da hutuba kafin a yi juma'a. Amma idai ne, sallar idi da babban sallah da karaman sallah, in ka je ba nafila kafin a fara sallah, ba ci ka yi sallah ba. Wani na gan shi amma nan talibi na ne ya bani mamaki, an je shi fara kabbara sallar idi, wa zaka masa raka biyu? To wannan sananin jahilci ne. Ba raka biyun ka ci fi sallar idi, zama zaka yi ka ta kabbaranka. Na fata an gane. To wannan ka'ida ce. To lokacin da ligima ya shiga tsakanin jama'a Sham da Shenna Ali radiyallahu anhu, to lokacin Mu'awiya, bayan Mu'awiya da abun ya zama gaba, gaba mai sanani. Ai yan sha ba sani ba ne, ba ahalin sunna wanda suka ki yan Umawiya wanda ana kira abin na nasiba, nasiba wanda suke kin gidan Sayyidina Ali, ba wanda ya yake su sai Ahlus sunna. Mu'awiya radiyallahu anhu shine sahabi, kuma lokacin tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi ya kai shi a can, lokacin shi na Bakar aka kai shi a can, an yarda da shi. Amma a ce daga baya wani mahaluki iki gidan manzo Allah a sauran shi babu. Su ake kira a nasiba, su suka kikiro ma cika ciki. Allah ya ji kai yayin ba sani ba, nasiba kenan. Suka yi amfani da lokacin kashe abin na jikoki manzo Allah su ci a cika ciki, a sa kwalli, a yi menene, duk wannan shirme ne ba an zara lahu biha min sultan. Kuma nafsu wannan lokacin ka sa bakakin kaya. Na ga wannan shekaran ma wuta ka kunna shi'a, shi suka sa kafata kai, shan sai ana sallah kan kafatin ne. Wuta fa kafati na fito da tiriri kuma wai na sallah. Wai su kuma kunna wutan sun gudu a cikinsu, wai ibada suke yi, ibada ake yi, a tara wuta na gudu a ciki. Wannan mu yadda wannan shi na jini ne. Allah ya shirye su, wallahi Allah ya shirye su. To shine wannan ina ba da wannan kutuba cewa shi na Umar shi da ya fara sallah kafin ya kutuba. To lokacin Bani Umayya tun da an gama sallah ana zagin su gidan su Shehu Ali, to shi su fara yin hutuba kafin a yi sallah idi. In ka je dole ya ka sai ka saurara, ba yi sallah idi ma ya zaka yi? Shi su yi hutuba su yi abin da za su yi, kuma ba wanda ya yake su shi Ahlus sunna sun zai duk shirme ne. Duk wanda baya son gidan manzan Allah yana da hukuncin khas. Mu ban ce duk mulkin da aka yi bayan Mu'awiya daidai suke ba. Shi sa shi Ibn Taymiyyah ta yi tawakkufi ma da wasu sarakunan su, su suke da ilimi, su suke shirye su, ahli sunna suke sa su a daidai. Amma zama addini kawai kamar da wani addini zagi mutane zama addini ba, ba zai yi ba. Wannan ba shi ba ne. Amma shirya annu Allah yake. Saboda ka ahli sunna suke son ahli baiti, wannan shine daidai. Amma shi'a sun fada cewa duk ɗan adam da aka haife shi, shetan yakan doki ɗan yasun sai taba jikinsa yi kuka. Sun ce amma na Aisha shi da shetan ya taba farginsa. Na ce duba, ka san za a fassara wannan maganan ya fi sama da kasa nauyi. Me kake nufi ne? Na Aisha tifa wanda tana shekara 6 haka mala'ika ya ɗauke ta a cikin kondo harir ne, aka zo aka tashi manzala aka nuna manzala mafarki, sun ce yayi fuskanta, aka yaya ci wannan shine matanka. So uku aka nuna masa. Karshe manzala ya ce inda iyali na Allah ka nuna mu. Hadisa Buhari ke ka zo dan shi'a kai nadi dukko guda 30 baki, ka zo ba komai a cikin ba sharri ba, ka ce Iblis lokacin da aka haife na Aisha shi ya doke annunsa shi ya taba fargi na Aisha, shi sa na Aisha ta lalace. Wa kake suka zaga? Ai.
Wannan mangaran za a yi tahririnsa. Billahi la dan shiya da Iblis ba bambanci. Da Iblis ba bambanci. Iblis ma ai ina sauran manzo Allah, ina sauran Umar ma, ba sa iya hada hanya da Umar. Kuma Allah ya kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Iblis. Ko sallah ne ya ce Allah ya kare shaitani nawa. To amma Shi'a, Allah bai kare sharrin Shi'a da manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da suka fara, sharrin Shi'a Allah bai kare manzo Allah da sharrin Shi'a ba. Don abin da suka taba na Aisha, a ta fargin na Aisha, to me suke nufi? Wanda kuma yana so ya duba fina-finan da suka fada gaban na Aisha fa, a ce Iblis ne ya taba shi, shi sa ta fita ta yi barnan. To gaban iyalin waye? To me kake so ka ce? Wanda aljannan ma wallahi ba za a buɗe ba, shi manzo Allah ya doso a ce da kai aka ba mu umarni mu buɗe. Amma da bayan da shi suke so su fassara. Saboda haka waɗannan mutanen ba jini suke yi ba jama'a, ba jini suke yi ba. In mutum zai bi alfazin su wala zai kuka. Ina nan karatu, ina nan a cikin fim su Abdul Muttalib suna da shi a cikin shi, su suke faɗa. Ina nan ba shari bana wata na kawo a nuna maku suna faɗa fiye da wannan. To ina nan a ji karo ne zama yuyuyu bai san abin da ake yi ba. Don yanzu sun buɗe gidan radio ya kai guda uku suna ta shirmen su. Wanda bai yi karatu bai zama ina saman shi dan Najeriya ke dan tare in shi ji shirme izo ya mutu. Shirme ban da ajini manzan Allah. Wallahi duk wanda ya taba gidan manzan Allah ya tabbatar shi ba bai ma san abin da yake ba. To wanda zai maka ceto ke na ran tashin kiyama ka taba gidansa, to ya zaka yi? Sauraka don abubuwa lokacin Umawiya, lokacin bayan Umawiya, mulkin Umawiya, ba ahli suna sun zuba masu ido ba ne a nasi ba, sun ƙalubale da su kuma sun gaya masu. Akwai wanda kuma ya tawakufi shanin su. Ba shiya zai nuna mana son na Fatima ba ko na Aishatu ya ko sauran na Hadiza da 'ya'yansa ba, da 'ya'yanta ba. Yake cewa kala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an siyami hadaini al-yawmain. Yace manzo Allah ya hana azumi wannan kwanakin guda biyu. Amma yawmul adha, amma dalilin da aka hana ranan idi babban sallah, ya ce fata akuluna min lahmin sukikum, don ku samu damar cin nama. Kaga Allah an yanka ana da kwadai a ci kuma kai azumi, ya za a yi? Eh, wani shi sata nama mai ci. Shi sha na Allah abin da yake da kwadai shi buɗe ma ƙofa. Ranar idi an yanka kana jin kanshi kuma kai azumi, ya za a yi? To tun da kana kwadai aka buɗe maka. Haka da aka zo sha na aure, ka gan yarinya jiki na rawa, sha lici fanki homa ta balakum. In ta yarda da kai budurwa ne ko dan gidan waye ko aura. Sharci su yarda daura aure ko dan gidan waye ne. Sharci biyu ne, yarinya ta yarda da kai, iyayen su yarda daura aure. Ko duk mace da kake ganin duniya matanka ne, in ya yarda da kai ku daura. In ba ni adam ba a janu ba, matanka ne. To tun da ka ga yarinya kana da sha'awa, to ya ce fanki homa ta balakum mina nisa. Tun da ya cika masu nawa su lasa ruba huɗu sun sheka yaran mata ka aura inda ka gani dama, so doguwa ne, wada ne, menene ka zaba. To amma kuma ya ce wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabil. Da bar mu da yaran matan barjik a titi, sha ce kar mu auren kuma kar mu yi zina. Ai to wannan ai ba zai taba yi ba a duniyan nan, ba zai ba, itika sakinin ne, ba zai yi ba. Saboda Allah ya sa mana wani abu a jikinmu wanda ba zai ankura ba. Allah ya sa da Taura da Injila da Zabura da Sofi Ibrahim shine nadinka. In ka ga mace shi ka canja, saboda ba zabinka ba ne, an zuba maka ne a gangan jikinka, ba zai yi ba. Eh, ba zai yi ba. Shi sa atta annabawa da an zo kisa Annabi Yusuf, Allah ya ce shi ya kare shi, ba da ikonsa ba ne, kariya Allah ne, da komai zai iya faruwa. Sauraka ku daina wani mutum ina islamiyya ikadeta da yaran mata mutane, wa ya sa bakin tabarau shine malaminsa. Kar ku kadeta da mace a gina bi. Jama'a masu islamiyya, to wa fata'kuluna min lahmin sukikum wa ama yawmul fitr ya ma to shi sa a ci, Allah yana buɗe ƙofa ne a ci ranar iji, a ci ayi wadata. Shi sa kar ku yi azumi, kar ku wahal da kanku. Allah ibadan bai ci a kafa a wahal da kanmu ba ne.
Shi sakarwai wahadi kansa wajen ibada, ya kallafa kansa ibada shi wanda aka ce a yi. Manzo Allah ya hana musalla da sun ware kanmu. Na fata kun gane. Ya ce wa amma yawmul fitr, amma yawmul fitr fa fitrkum min siyamikum. Ya ce ai kwana 30 ya cika, ana sa a waye garku sharuwa, ba dalilin zaka tashi da azumi. Ka'ida ce kawo wannan. Na fata an gane. To sai mu kara hadisin ɗaya, akwai manganin malamai akai. Shin an hana mu? Akwai wasu azumin kuma da in baka yi su ba rigima zai taso a cikin wannan ranaku. Na fata kun gane. Ta ya za a yi? Muna karatu, karatu yana zuwa, ci gaba.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن صيام يومين، يوم الفطر ويوم الأضحى، وعن لبستين السماء، وأن يحتبي الرجل في الثوب الواحد، وعن الصلاة في ساعتين بعد الصبح وبعد العصر.
Wannan muttafaka alaihi ne, hadisi ne muka wuce kuma muttafaka, Buhari da Muslim suka ruwaito shi ba lada iya. Yace haddathana Musa ibn Ismail akhbarana Uhayb akhbarana Amr bin Yahya an abihi an Abi Sa'id Khudri radiyallahu anhu. Sa'id Khudri su ne matasan Madina wanda suke son manzon Allah sallallahu alaihi kuma sun yi karatu suna ƙauna manzon Allah. Sa'id Khudri matasa ne sahabai wanda suka yi sayawa suka kare wannan sunnan. Matasa kar wani mutum saya ya gama SAS shi saya shi ya gama digiri 2 digiri 3 kafin ya da'awa. Zaka iya mutuwa. Najeriya muke, malaria zai tafi da kai. Kuma manzo Allah ya ce balligo ani walau aya. Ko ina kake kar kai shishigi. Amma fitinan yanzu da mutanen masu mugu akida sun maimaye kayuka. Kai ƙoƙari, mafi yawa cikin mutanen Kano na suna da kauyensu. Cika birni aka yi, amma mutane mafi yawa 'yan kauye ne. Ka je kauyenka kawai kan mutane yadda ake masu addinin alluɓe, ka je ka masu fahimta su fahimci sunnan manzo Allah sallallahu cewa ƙofa ɗaya ne mu mu da Allah shine manzo Allah. Billahi lazim bam da tagama ƙofa ƙwaya ɗaya ne samun Allah da rahaman Allah. Wallahi ƙofa ƙwaya ɗaya shine ƙofa manzo Allah. Duk wani ƙofa fakewa ne, a rufe yake. Wannan kofan shi kadai za a wuce, shine shugaban talikai sallallahu, shi aka aika. Sau ka nuna mutane ƙauna manzo Allah kuma yayi ake son sa, to wace hanya za mu samu wucewa shine kar ka bai mutane kawai su sha wahala kuma kai kana nan ka tai karatu, ka tai karatu. To albashi ma ba yawa yanzu jama'a, dan da yawa da ka tara motar su ba tura shi ake yi. Kana saman za a gama ka samu kuɗi ne. To yanzu kuɗin babu jama'a, professor shi ma motocin tura su ake yi. To ka yi hankuri ka hada lahiranka. Ku gane karatun. Ike cewa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyam yawmain, yawmal fitr wa yawm adha. Na fatan gane yin kaga akwai canji ya can bai kawo nan, ya ce yani can ya ce naha an siyam hazaini yawmain. To nan kuma ya ce siyam yawmain, yawmal fitr wa yawm menene adha. To wannan jumlan daban ne, karatu jumla uku aka kawo nan. Wa an libsataini ya hana kuma saka kaya biyu. Akwai kayan saka kaya an hana mu saka, shine as-samma'i. As-samma'i wani na da dan yaji a nan, zina na akwai wanda akwai mai harami a nan, wani na da wani yaji ko wanda ake rufa nan, wannan ina nan wa yake da wani zani haka kawo nuna mu don ba yanda za a ku fahimta. Ka ga yanda samma shine in kuna gan Larabawa su daura zani suke. To in aka suka daura haka, an daura haka, shi su daura shi sosai, an daura shi haka, to ba wando a kasa, ba wando a kasa. Ta in ya zauna, in ya daga kafansa a cikin haka, in ka kalli kasa shi ga gan farginsa, shaka hana. Na fata an gane. Daura zani irin samma ake na duk an rufe nan, amma ba komai akan ma'ana kafin ka daura wani zani akwai wando a kasa, ko ka sa wani abu wanda da suke sa.
Shine suna yin sakaman abin nan a sa wani wando, suna da wando na fata da ake sakawa kafin a sa wannan yadi. Eh, kamar muhrim. Aikin su yanzu kagin Laraba Yaman za a gansu kullum zani suke, su mamaki suke yi. Da na tafi Madina da na gan da asuba an gan mutane sun daura zani, na ce mata kuma a jami'a, ashe tabi'ansu ne wannan zanin haka yake ake daura su, tabi'ansu kenan. Su mamaki suka gan muna wannan. To a saka haka ba wando a kasa, gara ka kiyaye saboda wajen zaman ka shine sama'a, ko da akwai saɓani shine raji. To na biyu shine ana yin sa nan, shine da dare za a gan tsofaffi in yayi haka, to a nan shi haka, nan shi rufe, nan kuma ba komai, ba wando ba komai. Ana samu in kawai ana yin sa babban zani shi haka, shi bari nan ya rufe nan haka ba komai a nan. Za a ga manyan mutane kawai ya samu zani ya yi haka, to nan zai rufe shi, nan kuma fa ba komai. To shi ne wannan siffan kayan guda biyu a hana mu saboda me ya yi al'aura ne ba daɗi. Na fata kuna gane wannan. To ya yi al'aura ne don me shari'a hana. Amma yanzu na jin wasu jami'o'i yanzu nan arewa ana bari yaran mata da maza su karbo daki ɗaya, ko ba sakan jami'a ba ne. Ya kamata shugabannin jami'a wanda su kalli irin rayuwansu na wajen da manyan suka gina jami'oyin a nan, kamar su Sardauna da manyanmu da suka mutu suna da manufa kafa wani jami'oyin nan arewa. Macin da ya zo da kafircinsa to ku yi savinsa fadara ne an yarda. Amma ko ka san turin kaje ban daki mace daban, ban daki maza daban, duk yancinsu. Ya za a yi a jami'oyi nan a zan mace da yaro su karbo daki ɗaya ba daura aure ba, karatu aka zo yi kuma wai yanci ne wannan. Shi sa kake gani daidai sakace mun kasa yi a Najeriya saboda karatun ba da gaskiya ke yi ba. Ya za a yi a hada nama namiji da mace daki dai a kulle ƙofa, ba kanwansa ba, ba matansa ba. Eto mallan ta balaga, wani karatu za ku fahimta? To amma yanzu abin da ake yi kenan, tafiya ma mutum sirara shari'a hana jini mamzan lai hana sallallahu alaihi wasallam. To samma'i shine wannan sa daura wannan wandon ba zanin wanda bayan sa ba komai, shine ragin kauli. Wa an yaktabi aragi fi sabi wahid, kuma ya ɗauko liga da ya saka nan nan buɗe nan kuma abin nan shine ke nufi. To kagin hukuncin sallar idi daban, kuma hukuncin sa kaya a cikin sa kaya ka sa yadda kagin dama guda biyu a hana ka, an hana ka sa wannan kayan me don kar ka yaye al'auranka a cikin jama'a. Jama'a hana wanda malamai suke ce kara yaran mata su ringa sa wando a gan al'auransu, addinin mu ne hana ba daɗi. Allah ya mana hankali ya bambanta mu, ya ware mu da ni'ima Allah. Ka gan akuya, wani malami yake yin wazi cewa akuya a sa masa wando? Amma mu bani Adam na Allah wala kad karramna bani Adam, shani mu daban ne, to mu bambanta da dabba. To an gama kenan. Wa an salati fi sa'ataini, an hana mu yi sallah lokaci biyu, ba'da subhi bayan sallah asuba, wa ba'da al'asr shi bayan sallar asr. An hana mu yi nafila, an hana mu yi nafila wannan lokacin. To mun yi can karatu ba sama koma da don akwai almajira Albanin da suke nafila bayan sallar asar. Da mun samu dama mun yi shi a can ya daɗe, amma ba da mu sake komawa. Akwai wasu talibai haka suke gangan she ganka bayan la'asar doko je sallah don ina da dalilin kafa da she maka tukatobar nafila ke yi, shi an gani ana yi. To ijtihadin malamin ne jama'a mutlakan ya zo. Shin hadisin a yi sallar nafila bayan sallar la'asar, sauran da aka ci ka yi nafilan ka yi ne zaka zo ka yi wani sallar nafila bayan la'asar wanda hadisi la'alla takwi aka yi? To bam da lokaci akan wannan abubuwa, amma Allah yarda Mun yi shi farkon karatu, ba masu mu koma can, amma ku sani mun fi rinjaye da barin yafi, saboda magabata ba wai inganci ajisi kawai ake duba ba, inganta ajisi, ajisi yi ka inganta amma ba aiki da shi, saboda da kara'inu da ya zo cewa an bar shi. Shi sa Ibn Taymiyya da ya zo a suratu abin nan suratul Araf, ya ce suratu Ma'ida da Araf, wannan surorin da suka zo na madaniya, ina ayan, ina na aya yake mangana wa ta'amul lazina utul kitaba hilu lakum, Ma'ida. Yake cewa duk talibin ilimi da ya san abin da yake yi, ya ringa kafa kafa da ayoyin da suka zo suratu Ma'ida. Ya ce suratu Ma'ida bi ittifaqi ulama su ne surorin ƙarshe ƙarshe. Ya ce abincin da Allah ya ce mu ci na ahli kitab da mu aure matansu, ba ya nuna su ba su kafire ba ne, amma kafircinsu ya daban da ba ma guje. Ya ce su asalin ajininsa mai kyau ne, shi suka gurbata su, shi suka kafircewa akan abin da suka gurbata, amma ajini na nan. To shi Allah ya kibanta wani abu wani mu yi musharaka da su, shi su ci abincin mu, mu ci abincinsu, kuma mu aure su domin mu gyawo su. Allah buɗe ƙofa mana mana. Ba ma guje ba za ka ci abincin ba, abin da ya yanka, kuma ba za a aure matansa ba. Ya ce wanda yake gya wannan abun, to Kur'ani yake inkari, ba wai kafin a zo ma. Ya ce wa ta'amul lazina utul kitaba hilu lakum. Ya ce ta'amun na wani suka ce sun ce kayan marmari ne. Ya ce ba ma guje man ya baka mangur ba za ka sha ba? Ba ma guje baka mangur ba za ka sha ba? Ya yanka shi yayi ba. Saboda haka ashe ta'amul lazina utul kitaba abin da suka yanka ne. Eh, ba yanda za ka yi zo ka yi abin nan. Saboda ka taliban ilimi a biyan da nususu yake. To wannan ba da asal nan ina nufi bayan sallar la'asar akwai hadisi a cikin Buhari da bam da lokacin mu koro shi, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a sun zo masa, shi zai rama sallah raka biyu, saboda ana rama sallah rawatib jama'a, sallah raka biyu kafin azhar, raka biyu bayan azhar, shine rodi da simincin ka aljanna, kullu shan gina maka aljanna. Raka 12 ake nema rayuwanka. To in ya wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo masa, shi rama su bayan sallah azhar. In bai yi biyu kafin azhar ba, shi yi shi, in bai yi ba shi rama shi. To ya taba yin sa. To wannan kansa za mu zo mu yi magana kai, Allah ya samu dace. Saraka duk wanda ya sakaci bai raka biyu kafin azhar ba, bayan ya yi sallah azhar na zai iya biyun da ya wuce, yi biyu biyu kuma da ya zo bayan sa. Don kar ka tashi nan duniya ka tashi da safe ba sadaka, ba ka yi komai ba, kuma wannan raka biyu ya wuce maka, ya zama menene muttafaka alaihi. To akwai mangan da za mu yi, to amma dole mu kara wani hadisi ɗaya kafin mu shiga cikin mangan malamai. Bismillah malam.
باب صيام أيام التشريق. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك عن يزيد بن الهادي عن أبي مرة مولى أم هاني أنه دخل مع عبد الله بن عمرو على أبيه عمرو بن العاص رضي الله عنه، فقرب إليهما طعاما فقال: كل. فقال: إني صائم. فقال عمرو رضي الله عنه: كل، فهذه الأيام التي كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأمرنا بإفطارها وينهانا عن صيامها. قال مالك: وهي أيام التشريق.
Na fatan kun gane. Ike cewa haddasa Abdullahi ibn Maslama al-Kanabi, babban almajirin Imam Maliki ne, an Malikin an Yazid bin Hadi, ikan zo alhadi, ikan zo alhadi, akwai ya'u bugu ne, hadi kawai babu ya'u a bayansa, in zo kuma alhadi akwai ya da za a gya. Ana Abi Murra maula Ummi Hani annahu dakhala ma Abdullahi ibn Amr ala abihi Amr ibn As, sun shiga wurinsa. Amr ibn As babban sahabi ne, bai musulunta da wuri ba, bai musulunta da wuri ba. Ina da zakai a wajen fagen yaki. Bala'in da sahabai suka sha a ranar Uhudu strateginsa ne. Yaki dai strateginsa Uhudu.
Da an zo fagen yaƙin sheraba rundunar arnan kashi biyu. Amr bin As ne. Ina da strategy, Khalid na cikin, amma shi yana daga cikin masu mazuwa wannan strategy. Ina da zakai a wajen fagen yaki. To lokacin da ya musulunta, irin bala'in da ya yi a cikin fagen yaki, ya ce har ya bar duniya ba zai iya wasu fama manzan Allah ba, ba iya hada ido da manzan Allah. Ya ce ina jin kunyansa, ya ce ba na iya kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma da ya shiga ya musulunta kuma, shi manzan Allah ya amfani da strategy da yake da shi, shi ya sa shi kwamandan yaki. A cikin kwamandan yaki akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali. Shine kwamandan yaki, sai a yi ko a bari. Shi na kallon shi ne babba yanzu. Shi wata rana ce to zan gwadan gani. Ya zo ƙarshe an sa shi kwamandan yaki. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa kuma yana ajiye shi daidai ne. Ya ga nan wurin ya iya. Shi ya sa shi Amr ibn As. Shi ce zan gwadan gani. Shi ce ya Rasulullah, wa kafi so? Ina saman yarin ya yi kuwa tunda shi ne komanda. Manzo Allah ce na Aisha nake so. Ya ce a'a, ba shanin mata nake mangana ba, maza ne. Ya ce babanta. Hadisi na cikin Buhari da Muslim fa. Ya ce da wa? Ya ce ya ƙirga shi na shiru. Karin daidai an ƙirga mutane ba na kusa, shi na shiru. Wani ina nuna yadda manzo Allah ke mu'amala da sahabai. Shi na gan sayan da ake masa ma ya fi na Abubakar da Umar. Duba laifin da ya yi an yafe masa, har an sa shi komandan yaki. Ta bai sahabai da suka shiga musulunci da gaske suka yi. Abu Sufyan wanda ya gya komandan yaki na Uhudu, wanda yau mun ci nasara, Lata wal Uzza sun samu nasara, ƙarshe je yaki shi da aka ciro masa ido ɗaya bar duniya don manzo Allah, shi da aka ciro masa ido ɗaya, baban Muawiya. Shi da ike cewa Lata wal Uzza ya ci nasara yau. Daga baya da ya musulunta nadama ya tafi fagen yaki kar a jini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da aka ciro masa ido ɗaya. Daga gaske suke yi. Sai yake cewa suka shiga fakariba ilaihima ta'aman, shaka kawo masa abinci su ci. Fakala kul, ya ce ku ci. Kala ini sa'im, ya ce azumi nake. Fakala amu kul, ku ci dai. Fahazil ayam, ya ce wannan ranakun da kuke ciki, alaci kana rasulullah ya amuna bi iftarha, ina ce mu mun yi azumi na hana mu, ya ce mu sha iftar mu sha. Wa yanha an siyamiha, ya ce kar mu yi azumi. Kala Malik, ce Imam Malik ya ce to zai fassara kenan. Bayan ya ce wace ranaku, ƙarshen ya zo mu buham. Fa hazil ayam kawai ya fada, bai fada me to wa zai fassara maka gane. Shi Imam Malik ya ce hi ayam tashrik. Muna da ayam ma'dudat, muna da ayam tashrik. Ayam ma'dudat shine ranakun Mina baki ɗaya, kwana Mina kafin a tafi ma Arafa har a dawo, shine ayami ma'dudat. To amma ayam tashrik bayan gama sallah 11, 12, 13, shine ayam menene? Ayam tashrik. Na ba da kuna gane wannan. To she yake cewa mai kuma karanta karatun kafin mu je.
قال حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا وهب قال حدثنا موسى بن علي حول السند قال وحدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن موسى بن علي. والإخبار في حديث وهب قال سمعت أبي أنه سمع عقبة بن عامر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب.
To ike cewa haddasana Hassan bin Ali, ba Hassan bin Ali jika manzo Allah ba ne fa, ku gane. Hassan bin Ali ba shi yake nufi a nan ba. Ya ce akhbarna Wahab, akhbarna Musa ibn Ali, ha ya canja sanadi, wa akhbarna Uthman ibn Abi Shayba. Don ku gane tarihi, ba ku gane tarihi ba za ku wahala. Lannan yan Shi'a suna da Alwilaya sun buɗe wani abu. Shi ya ce Ibn Taymiyya ya dan wahabiya ne. Kuna gane karatun? Wa Ibn Taymiyya dan ba wahabiya ne. Ka san jahilci ma ko dabba ko kyan wanda yake da hankali kan buɗe taga. Kyanwa na cikin birni, na ga wannan mamaki, kyanwa cikin birni ya shiga taga nan wannan shi buɗe. Kyanwa cikin birni, na gan kyanwa ne na wahal shi buɗe tagan nan, wanda ba kawai zo ba zai iya buɗe tagan ba. To ko kyanwa irin wannan kyanwa sun fi dan shiya fahimta. A'a, Ibn Taymiyya ba wahabi ne. Wani mangana ne wannan? Wani tarihi ne wannan? Ibn Taymiyya skan da shi Muhammad ibn Abdul sun kai shekara 7, shekara 700. Ka ce shi ƙungiyar su dan wahabiya ne? Kaga jahilci. Me ya hada Ibn Taymiyya ne da wani wahabiya? Amma Allah kiyaye. To haka ne. Menene wahabi? Me wani magana ne? Shekarun su ma ba ɗaya ba ne. Allah kiyaye. Ike cewa kala samitu abi annahu sami'a Uqbat bin Amir kala ƙarar Rasul sallallahu alaihi wasallam yawmu Arafa, ya ce ranan Arafa wa yawmu nahar, da ranar babban idi, ranar yanka kenan, wa ayyamu tashrik. To kagan yawmu Arafa wa yawmu nahar suna cikin al'ayyam ma'dudat. To amma wa ayyam tashrik shine 11, 12, 13. Yace iduna, ya ce farin cikin ne ranar idi ne. Ahalal Islam, mu mazuwa musulunci, ranar idi na garinmu. Ranar idi ina fara yaushe ne? Ranar Arafa, ranar sallah, da kwanaki kwana biyar ki na muke da idi babban sallah.
Na'am.
Na fatan gane. Ya ce wa yawmu ayamu akal wa shurb, ce wannan ranakun ci da sha ne. Sai ku yi mamaki, wannan hadisi ya inganta, ku doki alkalami, isnadinsa sahihi ne. Imam Malik ya rawaito wannan hadisin, ina daga cikin mubalagat, amma ya inganta. Ibn Huzaima ya inganta shi da Hakim da Zahabi. To me yake nufi yawmu Arafa, yawmu akal wa shurub?
Waye da waye inganta shi?
Eh?
Ta ce.
Zahabi, Hakim, Ibn Hibban, Ibn Huzaima.
Na'am. Na'am.
Imam Malik kuma ya rawaito a cikin Muwatta. Shi Albani kuma ya inganta shi. To in ka duba wannan bayanin, hadisi da ya inganta, amma yawmu Arafa kuma ranan ci da sha ne, tunda aka ce idana ahlul Islam. Ahlul Islam kuma hadisi ya zai ce mu yi azumi ranar Arafa. Ya za hada wannan hadisi? Na'am. Me kake suka ce? Mu ba wannan ranaku a ce ranar Arafa. A'a, ba wannan ba. Ai zai iji ba wai shi sallan ba ne. Ba sallan shine iji ba. Iji ranar farin ciki. An ce ranar Arafa ranar iji ne, sha a ce tunda ba a yi sallah ciki ba zai zama ranar iji ba. Ko me kake so ka ce? Da kana son sha an yi sallar iji ake yi iji?
Malam, kuma mafhumin sa kenan.
Eh?
Ranar Arafa mu anan ba idin mu bane.
Ba iji ba ta ai gaji su kuma.
Malam, to suna Arafan ne.
Saya yawmu Arafa wa yawmun nahar wa yam takshi iduna ahli Islam.
Yawmu Arafa ɗin tana nan.
Eh?
Tana nan a mahallin, amma ga waɗanda suke can suke yin arfan ne. Waɗanda kuma ba sa yin Arfa kamar waɗanda muke nan, to shine za mu yi azumi da wani hadisi.
Azumi ma muke. Da idi ne ba za mu yi azumi.
Kuna gane? A'a, iji akwai ijin da zaka yi azumi. Akwai iji, me ake nufi iji? Babban rana mai girma. Ba na ce iji kawai a more ba. Wannan iji ana kira babban rana, shine a nufi a nan babban rana. To ligima nan an ba da umarni mai azumi Arafa, kuma ta aka zo nan shaka ce ido na ahlal Islam. To abin da ake nufi shi Arafa babban rana ne game da ibada, ba babban rana ne na ci da sha ba. Sau ba ranar da ya kai shi, ranar na Allah yake zabi mutane sa su aljanna. Akwai ranar da ya kai wannan? Rannan Allah yake kallo masu sayawa Arafa ya ce mala'iku ku shaida duk in aljanna ya yafe masu. To wannan yake nufi a nan.
Kuma da bawan Allah tahririn da yayi da wanda yake Arafa, wannan hadisi ke hana shi ya azumi, amma wanda yake gida shi ya azumi. Na fatan kun gane. To wannan dalailin iktirani ba zai zo nan ba, a hade suke amma bambanci suke da wanda suka inganta wannan hadisin kenan. Na fata kun fahimci zancen. Ma'ana ranaku biyar su ne ijinmu manya-manya. To amma abin da manzo Allah ya ce wahiya ayyamu akl wa shurb, ranan ci da sha ne, amma ban da ranan Arafa ya ba mu zabi. Ranan iji ba kowane iji mana yake zama ci da sha. Akwai idin da ba zai zama ci da sha ba. Wa zai kawo mu shi a cikin iji? A'a, ku cira Arafa, Arafa a kansa muke. Eh? O jumanci a ce azumi? Ku dan yi tunani mai kyau. A ce ranar idi, a kira shi ranar idi, amma kana da maka azumi. Eh? Ranar Litinin, ranar Litinin ranar idi ne ko? Game da musulmi ko? Me yasa? Kar ku yi dariya mana. Manzan ya ce wannan rana aka haife ni. Ya ce ranar Litinin aka haife ni. Ba shi sa kuke cin kaji a nan maulidi ba? To amma manzan Allah azumi ke ya wannan rana. Sai ranar idi ne.
Ai babu malam.
Na'am?
Babu.
Ko dai baka sani ba.
Ba me?
Cewa ne ko dai bai sani ba.
Akan me wai ce babu me?
Da ya ce babu wannan abin da ka tambaya shine sai na ce.
Ya babu? Ban gane ba. Me kake nufi babu? Ranar Litinin ba ranar idi ba ne? A'a, ba na'am ba. A'a. Inda kana son magana ne da an tambayi manzana ranar Litinin me yasa kake azumi, ya ce ranar da aka haife ni ne. Me yake nufi? Ranar da aka haife shi ina sai ce da mene ranar yana da wani martaba, amma Litinin ne shi sai yake azumi ba da yake a wannan lokacin. Sa akwai ranar da suke da girma wanda ibada ake sa ya ciki bacci da sha ba ne. Zan zo karatu akan wannan da ya hada shi da maulidi a gan waye kan daidai.
Na.
Na fata an gane. To wanda suka inganta ko wanda suka soki wannan hadisin saboda wannan karatun da yake akwai. To akwai an hana mu, to amma akwai ranakun da dole a yi azumi a cikin wannan ranakun ba za a yi ba. A ce ko ku bari sati mai zuwa mu yi shi, saboda akwai azumin da za mu yi magana kansa. Mutum ne ya tafi miskina za mata raba, an biya maka kaje ka bar Madina ka shiga Maka, kwanakin sun kai ka shiga ranar 8 da wata, kana sauƙi umra ta matu'i, shi ka rasa kuɗin zaka yi yanka, zaka yi azumi kwana 3 a yamul hajji. A yamul hajji kuma daga sayewa babban sallah ne zuwa ranaku tashrik, shine ayyamul hajji, ayyamul ma'dudat. Da ka ɗauko umran aka zo da kai, da kana saman kuɗin ka zai kai kai yanka, kana soki umra 8 da wata, she ba kuɗi, an sata ma kuɗi. To yana ranakun da zaka yi azumin? Don an ce ukun shi kayi shi a yamu hajji, wasabati za raja'atu. To za mu zo, shin za a yi shi wannan ranakun? Don ba yi shi ba babu. Kuma ranakun suna cika ayyamu hajji. To lokaci ba zai ba mu ba. Da kuma azumi kafara, mutum ne ya kisan kai, shi ya fara azumi tiriyan tiriyan tiriyan, shi babban sallah ya zo masa, ya yi 53, zai sha ko zai sha ba? Kuma Allah ya ce mai shaharain mutatabi'aini, kuma kai baka gan gina al'ada, ya za a yi? To wannan dole mu zo mu yi magana kansa. Allah ya samu dace. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.